Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai farin jini, wato MMCD TV 24. A yau ma muna ɗauke da wani sabon labari a cikin wannan shiri na labarin nishaɗin mako. Ku biyo mu da jin yadda labarin namu na wannan mako zai kasance. Labarin namu na wannan mako, wani bawan Allah ne magidanci, yana zaune da iyalinsa haka. To yana tare da uwar gidansa sai ya ƙara aure. Aka yi sabuwar amarya, irin ana cikin jin daɗin rayuwa. Wata rana ana zaune haka, ga uwar gida ga amarya, an ci an sha an yi hani'a, kowa cikin farin ciki ana nishaɗi. Kawai sai wata a cikin matan sai ta yi karab ta ce, "Ah, mai gida, ni kuwa yau sai ka ta ce sai ka faɗa mana tsakanin ni da uwar gida wa ka fi so." Mutumin nan kansa ya ɗaure, ya rasa ya zai, sun sa shi a tsakiya. Sai amarya ta karab ta ce, "Yawwa, wallahi haka ne, ni ma yau sai ka faɗa mana tsakanin ni da ita wa ka fi so." Kowacce ta taso, wannan ta ce sai ya faɗa, wannan ta ce sai ya faɗa, ya rasa yadda zai yi. Yana ta ƙoƙarin ya samu hanyar ɓullewa, abu ya gagara. Kawai sai amarya ta ce, "Yawwa, to mai gida, yanzu misali a ƙaddara tafiya ta kama ka, da ni da kai da uwar gida, muna cikin tafiya sai muka hau jirgin ruwa kwale-kwale, sai da muka shiga tsakiyar ruwan nan, kawai sai kwale-kwalen nan sai ya ɓalle gaba ɗayanmu, sai ruwa ya ci mu. Sai aka baka zaɓi a cikinmu, dole ɗaya kawai za ka iya zaɓa, ko dai ni ko uwar gida. Don haka a wannan lokacin wacce za ka ɗauka, wa za ka kama, wacce za ka bari?" Mutumin nan fa sai ya fara zara ido, ya rasa ma amsar da zai bayar. Sai ce eh, sai ya juya kalli amarya ya kalli uwar gida, ce, "Uwar gida, ai dama ke aikin iya ruwa ko?" Masu kallo da saurare, ku ci gaba da bin wannan tasha tamu mai albarka, wato MMCD TV 24, domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shirye masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da faɗakarwa. Sannan ina ƙara tuni, idan kun kalli shirinmu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Na gode, daga naku Mas'ud Umar MMCD.